76. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Asabar, daren da muke karanta da kuma nazarta na ilimin fara'id, ilimin sanin yadda ake raba gado a musulunci, wanda mun yi darussa da yawa tun daga farko-farko har zuwa inda muke yanzu. Yau muna darasi na 76, darasi na 76. Ina ma a ce kowa bai taɓa fashi ba, kuma ina ma a ce kowa yana fahimta. To gaskiya da riba ta yi yawa. Allah ya ba mu ikon ci gaba, kuma ya ba mu ikon yin nazari, kuma ya ba mu ikon fahimta. Allah taimake mu ya ƙara fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Kamar yadda kullum ake yi mana bayani cewa wannan ilimi ilimi ne wanda ake yawan manta shi. Wannan ya zo fa innahu yunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin gado ana manta shi. To sauran ilimin muka ma ana mantawa, balle wanda aka zaɓe shi aka faɗe shi. To saboda haka yana da muhimmanci mu riƙa yin nazari akai-akai. Kuma hadisi ya inganta cewa za a ɗauke wannan ilimi a bar littattafan kawai da rubutun, hatta yakhtalifa ithnani fil fariidati wal mas'ala fala yajidani man yukhbiruhuma, har sai mutum biyu sun yi rikici akan gado, amma su rasa wanda zai ba su labarin gaskiyar al'amarin. Wannan ma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai ko ba komai dai yana nuna mana cewa mu ƙara jajircewa akan nazari, saboda ga yanda yanayin wannan ilimi yake. Allah taimake mu. To mun kawo gadon aljaddu ma'al ikhwa, mirasul jaddi ma'al ikhwa, yadda kaka zai yi gado tare da ‘yan uwa. Kakan wa? Kakan mamaci. ‘Yan uwan wa? ‘Yan uwan mamaci. Ya mutu ya bar kaka da ‘yan uwa, watakila akwai ashabul furud, amma waɗanda ba za su iya cinyewa duka ba. Kamar misali, ya mutu ya bar ɗan uwa, ya mutu ya bar kaka, ya mutu ya bar mata ko mata. Mata da miji duk ba su wuce ko dai miji ya samu 1/2 idan ba ɗa, Ko ya samu 1/4 inda ɗa ga matar kenan. Mata ba ta wuce ko dai ta samu 1/4 in da ɗa, in ba ɗa, idan da ɗa ta samu 1/8. To su ba a musu raddu, kuma ba sa iya cinye dukiya duka. Miji duk yadda aka yi da shi da matarsa, ko dai 1/2 ko 1/4. Mata duk yadda aka yi tsakaninta da mijinta in ya mutu, ko dai ta samu 1/4 ko 1/8. To ba shikenan, babu ƙari, ba raddu, kuma babu tasib. Misali ne. To kaga wanda ya mutu ya bar kaka, ya bar ƙani, ya bar mata, kaga farko za a cire wa matar nan 1/4, tunda babu mai baɗa. To sannan da kakansa da ƙaninsa kowansa sai su gaji sauran. Kun gane jama'a? To malamai sun tattauna, kuma mu ma mun zo mun tattauna a nan, mun kwaikwaye su. Shin Ƙur'ani ya yi bayani akan gadon kaka tare da ‘yan uwa in sun haɗu? Aka ce bai yi ba. To magabata sun yi? Aka ce ba su yi ba. Ko ba haka ba ne? To wannan yasa malamai suka yi ta taka tsantsan, kar su je su shiga abin da zai jawo musu zunubi, a ɗauki haƙƙin wani a baiwa wani bai cancanci a bashi ba, ko kuma a hana mutum haƙƙinsa alhali ya cancanci a bashi. To amma da Allah ya kawo zamanin mazahib, ko ba gaba, sai aka ci gaba da bincike akan yiwuwar gadon kaka tare da ƙane kowa. Kafin nan hadisai da muka samu, wanda duk daga cikin hadisan ma'anarsa, wanda duk yake so ya kutsa jahannama, to ya gadar da ko ya yi wa kaka da ɗa ya ba su gado tare, ko ba gaba, wanda suka ce ba a yi kenan. Saboda haka wasu kaka da ɗan uwa, kaka da ɗan uwa. Saboda haka wasu malamai suka tafi, da cikin sahabbai ma akwai waɗanda suka tafi akan ba a wannan gado. Sai na Abubakar radiyallahu anhu yana cikinsu, Ibn Mas'ud yana cikinsu, ko ba haka ba? A cikin malaman mazahib akwai guda ɗaya daga cikin hudun nan, shi ma ya ce sam ina da ana ba wa kaka tare da ɗan uwa gado da ƙur'ani ya faɗa, ko da sunna ta faɗa tun da wuri, ko ba haka ba? Sannan wasu kuma suka zo suka ce ina, ai su waɗancan da suka ce ba zai yi gado ba, mana shi wato kaka ba zai yi gado tare da ɗa ba, to waye ya faɗi a cikinsu? Tare da ɗan uwa ba, to waye ya faɗi a cikinsu? Na waye ne za a hana a ciki? A ƙaunin waɗanda suka ce ba za su haɗu su yi gado ba, wa za a kayar? Eh? Suka ce ɗan uwa za a kayar, saboda me? Saboda kaka matsayin uba ne, in ba uba kaka uba ne. To in dai kaka yana kada ɗan uwa, a idan uba yana kada ɗan uwa, to kaka ma in ba uba yana yin aiki irin na uba, shine kada ɗan uwa. Haka ne ko ba haka ba ne? To wasu suka ce zai yi.
Dalilin su sun ce ai da kaka kan ba sun haɗu da mamaci ne ta uba ba, ba uba ne su ba su da ba? Eh, to shi ma ɗan uwa ai dalilin uba ne suka haɗu da mamacin. Ko akwai bambanci? Suka ce ɗaya ne kawai za su yi gado. To tunda za su yi gado, wanne ɗan uwa ne zai yi gado da kaka? Ɗan uwa shaƙiƙi ko ‘yar uwa shaƙiƙiya suna da yawa ko kaɗan, da kuma ɗan uwa li'abi ko ‘yar uwa li'abiya su da yawa ko kaɗan. Su ne suke gado tare da kaka, amma banda ɗan uwa li'ummi baya gado tare da kaka. Jama'a mun gane? To muka zo muka ce to me za ku ce akan bayanan da malamai suka yi na abin da za ku tuna, ko da an ce ilimin ana manta shi, gashi kuma mun yi mako 6 ba mu yau na bakwai ba mu yi ba. To an manta ɗin ko me za ku ce a wannan babi? Ina muka je muka tsaya? Wa zai mun bayani da ka ba da duba littafin ba kuma da Hausa? Bismillah malam, in kuma an manta sai mu koma baya.
Malam, ko dai ban ta koma ba.
Ah, to ba za ka faɗa ba, za ka faɗi darasin kenan. Dole a yi ɗaya.
Lokacin da ɗa zai yi gado da ‘yan uwa guda biyu.
Na'am. Ɗa?
Kaka gado da ‘yan uwa guda biyu.
To.
A lokacin ne 1/3 yake daidai da shi.
To wannan ka da darasin. To, waye zai?
To, assalamu alaikum. Abin da aka ce shi kaka zai duba ya ga ina ne ya fi masa idan za su gado da yan uwa, ina ne ya fi masa samu, to sai ya bi ko ya shiga a raba da shi ko kuma ya yi asibiti. Wannan shi ne abin da
To, akwai wani?
Gadon kaka tare da ɗan uwa.
Na'am.
Kaka akwai lokacin da zai yi zaɓi.
Na'am.
Yana da daman ya zaɓi a raba da shi. Asaba.
Na'am.
Yana da dama ya ce a ba shi sulusi. In ta kai ta kawo, ko yaya ne za a yi.
Sulusi ko sulusul baƙi in akwai sahibu fardin.
Kuma ko yaya za a yi, ba za a masa rage akan 1/6 ba.
Duk inda za a juya.
Duk yadda za a yi.
Gaskiya ne. To, akwai wani mai ƙarin bayani? Mu fahimci mun manta ɗin ko kuma za a yi muraja'a namurru alaihi murural kirami. Na'am.
Ya da masala ba.
Fi hadhihi al-mas'ala. To, idan muka yi dan muraja'a sama-sama haka har ko ma dan tuna abin da ya dan ɓuya kaɗan ko ya kuka gani? To, farko.
Domin daidai da daidai za a raba musu. Haka ne? Sai muka ce to sai mu ce biyun nan sau nawa? Sau huɗu, sai ya zama takwas. Takwas kuma in aka ɗau biyu aka sa a biyu sau ɗaya biyu, saura nawa cikin takwas? To shida an ba su daidai da daidai, uku uku. Karas?
Malam, wato shi adadin ru'us ɗin nan kam sai dai in namiji da mace a haɗe, sai a ƙirga namiji biyu, mace ɗaya.
Yi mana.
Amma tunda kuma maza ne kawai yana
Shi kenan, kalas. Gaskiya ne, idan mace da namiji ne suka haɗu, to sai ka ƙirga namiji a biyu, mace kuma a ɗaya. Hmm? Eh, ana so a gyara ta. Yayi? To, sai ya ce maka idan duna hunaka warithun akharu mimma yastahiqu al-irtha bil fardi fa kazawjati wal ummi wal binti wa ma shabaha dhalika, ko ma shabaha hu anaku shabaha dhalika na wa ma shabaha dhalika.
Haka ne, sha ba a dalika.
Jama'a, mun gane hali na farko. Hali na biyu, alhala athaniya an yujada ma'a aljaddi wal ikhwati wal akhawati dhu sahmin, ay sahibu fardin kal ummi waz zawji waz zawja wal bint wa bint al ibni wa ma shabaha dhalika. To dukansu mun yi misalai, ko ba haka ba? Hukumu halatul ula shine babu mai gado sai kaka da ɗan uwa. To a wannan lokaci shi kaka su biyu ne, daga shi sai ɗa, daga shi sai ɗan uwa, ko kuma suna da yawan ma, ba dai sahibu fardin kawai ake nufi. To sai ya ce zai zaɓi mafifici daga cikin abu biyu, wanda ya fi yawa shi zai zaɓa, ko dai almuƙasama ko kuma sulusu jami'il mali, ko ba haka ba? Tunda babu kowa, sai ya ga wanne ya fi masa yawa. To mun karanta a wurin da yake zaɓin su yi muƙasama ko kuma sulus. Fa ayyu sahamaini kana awfara lahu ya'khudhuhu. Kowane rabo ya fi masa yawa shi zai zaɓa. Fa in kanat al muqasamatu afdala akhadha irthahu bil muqasama. Idan muqasama ne, a zo a ce a raba, kowa ya ɗau ɗaya, to in ita tafi masa ya samu mai yawa sai ya ɗauki wannan. Wa in kana thulutha jami'i tarikati afdala, idan kuma ɗaya bisa uku na dukan dukiyar shi yafi, akhadha thulutha, sai zaɓi sulusi. Wa hakaza. Jama'a, mun gane ma'anar muqasama? Menene muqasama? An natabira aljadda ka annahu akhun shaqiqun, mu yi la'akari da kakan kamar ɗan uwa ne shaƙiƙi shi ma, abu kamar ɗaya suke da abokin gadonsa. Idan zai gado ne da shaƙiƙi, a ɗauke shi kamar shaƙiƙi. Idan zai gado da li'abi, a ɗauke shi kamar li'abi. Idan zai yi gado da masu yawa ko kuma mata ‘yan uwa shaƙiƙai ko kuma mace guda ɗaya shaƙiƙiya ‘yar uwa, to gashi ya khudhu nasibal akhi ash-shaqiq Saboda haka rabon da zai ɗauka shine rabo irin na shaƙiƙi. Wa yu'amalu mu'amalatahu, ko wa yu'amalu mu'amalatuhu, wa yu'amalu mu'amalatuhu, sai a yi masa mu'amala irin ta ɗan uwa, ma'a baqiyatul ikhwa wal akhawat, tare da sauran ƴan uwa maza da ƴan uwa mata. Ai annahu, idan ba gane wannan ba, ya khudhu ma'a wujudi shaqiqati hissataini, idan ga kaka ga ƴar uwa shaqiqiya, to sai kaka ya ɗauki rabo biyu. Jaddun, ukhtun shaqiqa ko ukhtun li abi in ba shaqiqiya. Saboda haka tunda namiji ne da mace, dole lizzakari mithl hazzul unsayayn zai shiga nan. To in ku haka ne, adadin ru'us ne kawai, ɗaya, biyu, uku. Kun gane? Idan ka kaddara ‘yan uwan matan biyu ne, sai ka kai matsala ta koma huɗu, ka ba shi biyu, ka ba su ɗaiɗai. To ai yayi kaman ka ce jaddun, ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Kai tsaye sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu. Yayi. Na'am. لأنه كالأخ الشقيق مع الشقيقة, kamar shaƙiƙi da shaƙiƙiya ne. Wato shaƙiƙi da shaƙiƙiya a raba uku a baiwa namijin biyu, a bata ɗaya macen. To haka jaddun da shaƙiƙiya, ita ma a raba biyu, a raba uku, a bashi biyu, a bata ɗaya. Yawa. Haisu ya khudhu dhakaru dha'fal unthayaini, a lokacin da namiji zai karɓi riɓin, wato ko kuma dha'fal untha, dha'fal untha, riɓin rabon mace. Amma idan kanat al muqasamatu tadurruhu, amma idan kaka ya mutu ya ga bayan an mutu ya ga zai yi gado da ‘yan uwa, sai ce to guda nawa ne ‘yan uwan? Sai ƙirga, sai ƙirga ya kwatanta ya ce
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za a cuce shi idan aka yi muƙasama, rabansa zai ragu. Kuna ji? Shi ne ya ce idza kanat al muqasamatu tadurruhu fa inda idhin ya'khudhu thulutha jami'il mali. A wannan lokaci tunda ba sahibi fardin, sai ce a ba shi 1/3 na dukan dukiya. Kaga idan suna da yawa, in aka zo su 10 ne misali, kaga za a raba nawa? Idan maza ne za a raba 10, a ba shi ɗaya, ya samu 20. Amma in ya ce a ba shi sulusi fa,
Za a kasa uku ne gaba ɗaya ba.
Kaga za a kasa uku a ba shi ɗaya. Wanne ya fi masa? Yawwa, saboda haka sai ya ƙirga yawan magadan, nan ne zai gano. To ya kamata ya tambaya ma dai.
وهذا ما أشار إليه الناظم في متن الرحبية حيث قال أنني mai tsarin waƙa ko waƙen Rahabiyya ya yi wannan bayani: wa'lam bi annal jadda zu ahwali umbika anhunna ala tawali yuqasimu al-ikhwata fihinna idha lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا وإن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيضاحي عن استفهامي. Shikenan, dama mun fassara, ai mun karanta wa'lam, kai mai karatu ka sani, bi annal jadda zu ahwali, cewa kaka yana da halaye da yawa a gado. Umbika an hunna, zan baka labarin su in kana so, ala tawali, a jejjere. Yace na ɗaya, yuqasimul ikhwata fihinna, fihinna a cikin waɗannan ahwal, halaye da yawa, hinna kenan. Yuqasimul ikhwata, zai yi muqasama da ƴan uwa, idza lam ya'ud alqasmu alaihi bil adha, idan rabon muƙasama kenan ba za ta dawo masa da cutarwa ba. Idan za ta dawo masa da cutarwa, ya ce a bai sulusi ya tafi. Yayi fataratan ya akhudhu thuluthan kamila, wani lokaci ya ɗauki sulusi cikakke, in kana bil qismati anhu nazila. Sulusi to yayi abin da zai bai sulusi kawai ya tafi abinsa. Kun gane? In lam yakun hunaka zu sihami, a lokacin da can da ya ce sulusan kamilan, in lam yakun hunaka zu sihami ne, ba mai rabo sananne. Faqna bi idahi, kai mai karatu ka gamsu da bayani na anistifhami, ka bar wata neman tambaye-tambaye, kar ma ka yi wata tambaya, ka gamsu da bayani na idahi an istifhami, ka bar wani neman tambaya. Haka abin yake jama'a. Yayi wa kullu zalika khairul lil jaddi ko min ath-thuluthi, ko ba shi ba ne? To mata takunu al muqasamatu afdala lil jaddi, a ina ne muqasama take zama mafificiya ga kaka? Wal muqasamatu afdalu lil jaddi fi suwarin khamsin, a cikin wasu surori guda biyar. To muqasama ta fi kyau ga kaka, zai samu mafi yawa. Na ɗaya, jaddun wa ukhtun shaqiqa, shikenan. Jaddun wa ukhtun shaqiqa ya ce a bai sulusi? Saboda haka a raba uku, ya ɗebi biyu ya bata ɗaya. Yayi? Jaddun wa ukhtani shaqiqatani, jaddun da ƴan uwa guda biyu mata, ya ce a bai sulusi? In aka raba huɗu aka ba shi biyu, a bai kowace ɗaya. Ai biyu ta fi ɗaya. Na uku, jaddun wa salatu akhawatin shaqiqat, kaka da ƴan uwa shaqiqai mata guda uku. Saboda haka a raba gida shida, a ba a nawa za a raba? Ƴan uwan ba guda uku ba mata?
In an raba biyar aka ba shi biyu, ba za a ba su ɗaya ba, shikenan. Biyar ne mana. Ko ba haka ba? Su matan uku ne, ga shi kuma kaka shi kadai. Inda ake so a yi rabon shi ne a ba shi nasa ya ninka na ɗayarsu. Ko ba ka ba ne? Yana da biyu, suna da ɗai ɗai. Yayi? To a nan ma wato muƙasama ta fi masa fiye da a ce a bayi sulusi ya tafi. Na huɗu, jaddun wa ukhtun wa akhun shaqiqun, da kaka da ɗan uwa shaqiqi su biyu, sai a raba biyu a bashi ɗaya. Ai a bashi ɗaya a cikin biyu ai yafi a bashi ɗaya a cikin uku. Na biyar, jaddun wa akhun shaqiqun wa ukhtun shaqiqa, ga kaka ga ɗan uwa shaqiqi ga ƴar uwa shaqiqiya. Saboda haka a nan ma kaga a nan za a raba kashi nawa? Kashi shida, kashi biyar. Kashi biyar a baiwa kaka biyu, a baiwa ɗan uwa biyu, a baiwa ƴar uwa ɗaya. Kaga nan ma abin da ya samu ya wuce sulusi. Fa fi suwaril ula, to dai maimaitawa yayi. Sura ta farko gashi na ya khudul jadda bal jaddu thuluthani ko thuluthai mali. Wa fi surati thaniya ya'khudhu al-jaddu nisfa al-mali. Wa fi surati thalitha ya'khudhu al-jaddu khumusai al-mali, wato biyu bisa biyar. Wa fi surati rabi'a ya'khudhu al-jaddu nisfa al-mali. Wa fi surati al-khamisa ya'khudhu al-jaddu khumusai al-mali. Wato waɗannan guda biyar da aka yi magana, kowanne ga yanda kaka zai ɗauka, muƙasama ta fi masa a ce a bashi sulusi. Muna tare sosai sosai. Na wa kullu zalika khairul lil jaddi min thuluthil mali. Abinda muka ambata ɗin nan dukkan su kowanne ya fi masa shi kaka akan a bashi 1/3 na dukiya. Fatakunul muqasamatu afdala lahu. Anan muqasama ta fi masa aje a ce a bashi sulusi. Na'am, sai a tsaya a nan.
Kan inda muka tsaya. Saura ɗaya. Saura inda muka tsaya.
Mata tastawil muqasamatu wa thuluthu. Akwai inda duk wanda ya ɗauka duk ɗaya. Fi suratu thalathati taliya, shaƙiƙai mata guda huɗu, nan ma biyar za a raba, a bashi biyu, a ba su ɗaya ɗaya. A'a, na'am. Na ni shaƙiƙata ni, kaka da ɗan uwa shaƙiƙi da ƴan uwa mata shaƙiƙai guda biyu, to nan ma duk ɗaya ne. Yawwa, za a raba shida, a baiwa kaka ɗaya, a baiwa biyu, a baiwa shaƙiƙi biyu, a baiwa shaƙiƙai mata ɗaiɗai. Fi kulli suratin almazkura yakunu lil jaddi الثلث، ثلث التركة بالمقاسمة، ولا وهو يستوي مع ثلث جميع المال، kuma ya yi daidai da 1/3 na dukkan dukiyar. Falaisa hunaka ma huwa afdalu lahu, ba wanda yafi. Lidhalika taqul, saboda haka kai mai karatu sai ka ce, naqulu ko mu masu karatu sai mu ce tasawatil muqasamatu wa thuluthul mali, da muqasama da sulusun dukiya sun yi daidai. Fa ya'khudhu Ahadahuma, sai kaka ya ɗau ɗayansu, duk wanda ya ɗauka kamar ya ɗau ɗayan ne, duk ɗaya suke. Yayi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, amin. Akwai tambaya? La'alla mun tuttuna. To aje a yi nazari. Za a yi alkawari? Wanda ya ce zai yi ya ɗau alkawari tsakaninsa dawa ko ya yi zafi da yawa.
Ana mala an dole ya.
Wai a ce a kotu a ce za ka rantse ko alkawari za ka ɗauka. Mafi yawan mutane sun fi ɗaukar alkawari kuma duk ɗaya ne. Faɗi. To ai ba karanta daidai ba. A waƙa ne? Baitin na nawa? Na'am. Ku karanta masa wanda ya gani ya karanta. Baiti wa ya gani? Eh. To kun ki karantawa. In kana bil qismati anhu nazila. Idan aka yi kisma zai rasa sulusi, to ya riƙe sulusinsa. Nazila zai sauka ƙasa daga sulusi ya yi ƙasa. To in ya kwatanta ya ga haka ne, to ya riƙe sulusinsa, ya ce a bai sulusinsa ya tafi. Ba ya fi masa ba? Na'am. Wa karama.
Shi kaka a wani gurin zai yi aiki da uba yake yi.
Eh.
A wani gurin ko da ba uba aikin da ke na uba ba kenan.
Haka ne.
A matsayin uba yake amma tunda babu uba.
Eh.
Amma za su rabu da uba. Wanda inda uba ne gidan ɗan uwa ba su shiga ba.
A ko kusa ai. Wa tasqutu al-ikhwatu bil banina wa bil abil adana kama rawaina. Ikhwa suna faɗuwa in akwai ‘ya'ya. Mamaci ya mutu ya bar ‘ya'ya banina amma sai maza. Kun gane? Wa bil abil adana. Sannan ‘yan uwa suna faɗuwa da uba mahaifi, shine abul adana, ba abul a'la ba, abul a'la kaka kenan. Ba sa faɗuwa su ‘yan uwa da kaka, amma suna faɗuwa in uba ya zo. Shi kenan.
Babu kowa kuma zai iya ci, zai iya uwa ba sai ci dukiya.
Waye?
Shi kaka.
A sosai ma? Ai uba ne kawai, in dai ba kowa sai kaka, to uba ne. Kamar yadda uba zai ɗauke dukiya duka in ba kowa, to haka kaka ma zai ɗauke dukiya duka. A nan kan ai ko baffa ma haka ne, ɗan baffa ma haka ne, ko da li'abi ne. Eh, ɗan baffa li'abi, ɗan akhun shaqiq, ibnu akhin shaqiq, komai nisa aka mutu ba bar kowa ba, sai ibnu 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 akhin shaqiq, to zai ɗauke duka dukiyar. Ai yana matsayin babansa, shi ma wannan yana matsayin babansa, wancan ma yana matsayin babansa, har akai ga wancan na nesa. In ba wannan, wannan zai yi wannan, in ba wannan, wannan zai yi. Kaman ɗa duk ɗaya ne da ɗan ɗa in ba ɗa. Kaman ɗan ɗa ko ɗan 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 ɗa in ba ɗan ɗa, to shi ne ɗan ɗa ɗin. Ya yi?
Wa alaikum assalam. Na ƙarshe ko? Faɗi. Ayyo. ‘Ya'yanka kuma? Wani ne? Aka ce wani ne kawai.
‘Ya'yan sun zo sun same ni.
Wani ne ‘ya'yan babansu ya rasu.
Babansu ya rasu. Ya bar musu gida ɗaya. Gidan sun yi masa kuɗi miliyan 1.
Miliyan ɗaya?
Miliyan 1. Suna da Miliyan 1. Suna da uwa.
Amma ba a Gombe ba ne.
Suna da uwa. Kuma nan ɗaya daga cikin su babansa da uwarsa daban. Su bakwai ne masu uwa ɗaya uba ɗaya sai mama.
Sai kuma wani wanda mamansa daban.
Shi kuma shi ne babba. Ya buƙaci su sai da gida su raba su ba shi nasa. To shi ne da suka yi wa gidan miliyan 1 ne su abin da za ku yi ku suka ce amma su ba sa so su mai gida. Su suna so su mallaki gida. Su suna so su fidda shi. Sai na ce to ku je ku yi wa gida, ku je ku fidda mamanku. Sannan ku raba abun kashi shida. In kun fidda mamanku sai ku ba shi ɗaya. Ku kuma sai ku riƙe yadda.
Su nawa?
Su bakwai, mata huɗu.
To wace a haka din? A to baka faɗa daidai ba. Me yasa ba za ka tambaya ba? Eh, su fidda mamansu mun yadda wannan. 1 bisa 6. Saura biyar, ɗaya mana. Ɗaya ka je. A ka je ka warware. Wanda bai ci ba ya dawo da shi. ‘Ya'ya guda nawa? Uwarsa daban.
Mata huɗu, mata huɗu.
Ah.
Mata huɗu, maza huɗu.
To shi ke nan, ya mata huɗu, maza huɗu.
Haka ne malam, kai mai tambaya? Kana tare da mu? Ya rasu ya bar matar aure ɗaya, ya bar ɗa biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ‘ya'ya maza. Haka ne? Ya bar ‘ya'ya mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. Haka ne? To, ba uwa, ba shi da uwa ko? Ba shi da uwa. A'a. A nan mata tana da nawa? 1 bisa 8, ga takwas ta ɗau ɗaya ciki, saura nawa? To sai ka yi yaya?
Bakwai ɗin sai a gace su haɗa su, su raba su shida. Sannan sai su raba sai su ba mara.
Ai ba shida ba ne, su takwas ne fa.
Su takwas. Saura guda bakwai. Takwas ɗin an ba uwar. Saura bakwai.
Ehe, bakwai ɗin.
Sai su sake haɗe shi.
A haɗe shi.
Sai su haɗe shi.
Sai a raba yaya? Sai a yi yaya?
Sai su raba shida. To sai kowa ya ɗauki ɗaya, saura biyu su raba ma.
To ga yadda dai za a yi, ga yadda shari'a ta ce a yi, shi ne su waɗannan, kana ji ko?
Jama'a, dan Allah a yi haƙuri. A yi haƙuri. Yawwa, a yi haƙuri.
Ai sun
Yawwa, ba kuma mu kaɗai muke gani a nan.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Yanzu sun zama 12, kuma abu bakwai zai rabu? To ya za a yi? Matsala ta karya, za a gyara ta. Sai mu ce 12 sau takwas nawa ne? Na? Nawa?
96, 11 sau ɗaya. Saura nawa a cikin 96?
Sauran 84, ai 85.
85? 12 ne? 12 ne su? O, 12 ne?
12 sau takwas.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, shida, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Shi ne ya zama wannan? Shi ne ya zama wannan? To, yanzu an ce a cikin 12 sau ɗaya, saura nawa a cikin 96? 84 zai rabu da 12? 12 ne ko? Zai rabu? Nawa nawa? To kai kana da bakwai sau biyu 14, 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 kina da bakwai sau ɗaya bakwai, kina da bakwai sau ɗaya bakwai, kina da bakwai sau ɗaya bakwai, kina da bakwai sau ɗaya bakwai. To wannan in an yi wa gida kuɗi miliyan 1 kamar da ka faɗa, sai a raba miliyan 1 da wannan. Raba mana mu gani. Da ɗaya ba.
A raba da
10,416 daidai. Bashi kawai. Sai gari ya waye. Miliyan. To wannan shine za a ce sau 12. 125 daidai. Wannan ma haka. Oh, wannan a nan za a sa ai. 125 daidai. Nan kuma sau 14, ku yi mana shi kuma nawa ne? Ku yi mana wannan nawa ne? Sau 14. Wannan sau 14. Da 800 da nawa? Da ashirin da nawa? Hudu.
24.
Ta wannan ma haka. To sai ku raba mana wannan biyu. Eh? 900. Nawa ne in aka tara wannan ɗin, nawa ne zai saura miliyan?
A tare a gyara.
Za mu gyara yi.
Wani shi ne ya gyara, wani ya gyara.
Ah, to kowa ya cinye ne? Kara ba kara. Muna son mu ji nawa ne ya saura. Wannan ka yi shi sau huɗu, wannan ma sau huɗu.
999,900.
990, 900, 999,000, mu je. Da 900.
944.
Nawa ne babu? Ya cika miliyan.
Ka tara wannan duk haka ya.
In ka cika shida a nan ba zai zama 10 ba? In aka sa shida a nan, kace nan da nan ya zama 10, kace zero nan, oh, bai yi ba, sha ne. A to ya kai ba kai ba, kana ce haka ne, kai man kai ma 56 ko? Yawwa, 50 haka ne. Sai mu ce wannan da wannan ya ba mu ɗaya, sai mu ce huɗu, biyar da 10, 10, 10, 10. Kobo 56 ne babu. To kobo 56 idan dukansu mahankalta ne, ai za a iya yafe wa juna kobo 56. Malam, idan da a ce kun bi ƙa'ida, wannan gidan da aka sai da shi 100,000, miliyan 1, to haka za a raba kuɗin. Na mata gashi, na ɗaya na namiji gashi, 145,824 kowane namiji. ‘Ya'ya mata 72,912. Haka zai zama, sai kwabo nawa? 66 ya saura, 56.